Kamar Allah dan ya san haka za ta kasance, yasa ya faɗa ma annabi wannan maganar.
Yawwa, yawwa, da yake Allah alimul gaibi ne wa shahadati, da abun da aka yi da wanda za a yi.
Na'am. Ta.
Ai kaga yanzu ba a tada kiyama ba, amma Allah ya faɗi duk yadda za a yi ranar kiyama, za a tashi, akwai aljanna, akwai wuta, wasu za su a cikin Qur'ani.
Ba ta da. Amma shi ma a cikin Alƙur'ani ne ko? Yawwa.
To duk Allah ya faɗi waɗannan abubuwa za a yi, don haka shi ma Allah ya san nan gaba wasu za su je jayayya.
Ƙirƙira. To.
Kai su Allah mai girma da ɗaukaka sai da kafirai suka zo suka tambayi Annabi Muhammad, Allah ya ɗauko abin da ya faru tsakanin Annabi Muhammad da kafirai. Don sun zo wajen Annabi ne suka ce wa qalu ai za kunna izaman wa rufatan wa izaman.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Kenan su da kafirai kansu suka zo wajen Annabi Muhammad suka ce shin yanzu idan muka mutu muka radaddage muka lalace yanzu ana iya tada mu dawo sabuwar halitta? Kenan in mutum ya mutu yana ratattakewa ne ya lalace. Kuma Annabi Muhammad da aka ce a iza mitina wa kunna turaban wa iza maninna lamab'usun, sai ce qul na'am.
قل نعم وأنتم داخرون.
Kafirai suka ce shin yanzu mutuwa za mu yi mu radaddake ƙashinmu ya lalace kuma Allah ya tada mu? Qul, sai Allah ya ce ga ya musu na'am, ka ce eh haka za a yi. Duk wanda ya mutu radaddagewa zai yi, ƙa'ida ne.
Ƙa'ida ne.
Ko labari da zaka ji ana cewa can wajen ƙasa kaza ana cikin ginan hanya sai aka hiddo wani mutum ga likafanin shi hada jini, ƙarya ce, ƙarya ne.
An gino, sai aka gino. Eh? Ba zai ba.
Duk wanda ka san ya mutu to Allah ya duk imanin shi duk kafircin shi, duk wanda ya mutu to Allah ya gaya mana cewa zai radaddage ne in mutumin kirki ne ran shi na cikin ni'ima.
Komi imaninsa da salihancinsa.
Amma zancen ka ji yanzu abun ba za a gwada maka shi ba, sai dai a riƙa faɗa da baki a ce can wajen kaza ne. Idan kana Najeriya sai a ce can ne wajen Agadas aka yi abun, idan inda ba ka iya zuwa.
Eh, inda ba ka iya zuwa a wannan lokacin.
Idan kuma kana nan Nijar sai a ce can ne wajen Dutsen ma Katsina.
Kenan duk wannan da ake nuna muna wani zance ne.
Duka labari ne kawai, labari ne. Duk wanda ya sake ya mutu to wannan kuma ya tafi, in kaga an tada shi to sai kuma ranar tashin alƙiyama.
Alga ta malam, ɗazu ka yi maganan wani hadisi.
Na'am, na'am,
Daga ciki akwai wanda ba zan iya riƙe ba sunan hadisi, amma muna jin hadisin ana faɗa na baki.
na'am,
Ana cewa duk wanda ya mutu, kamar yadda kai magana akwai mala'iku.
na'am, na'am,
To na abin da muka wani mafi yawan samu ana ce akwai mala'ikin rahama, akwai kuma na azaba.
na'am. Azab.
To nan ne kamar ake iya tambaya kamar yadda ka ce, ana ce maka ma rabbuka ko da sauransu har akai rami annabi da sauransu.
Wannan wa iza mat, wannan wa iza mata al-abdu kenan, wanda aka ce ja'ahu munkarun wa nakirun, Munkar da Nakiri za su zo su yi tambaya.
Yawwa. Ayya. Za su zo.
To su ma malaman hadisin kansu sun ƙaryata yanzu ba daɗewa, sun yi imani ba hadisi ma ingantacce wanda ya kawo maganan Munkar da Nakiri, amma akwai shi cikin littattafai suka ce na jabu ne, na jabu ne.
To. Eh. Yaushe? Na jabu.
Ba wani hadisi ingantacce wanda ya faɗi Munkar da Nakiri, babu shi a cikin ingantattun hadisai. Dama mala'ikan da zai ɗauki rai Allah ya raɗa masa sunansa, ƙul ya tawaffakum.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Summa ƙul ya tawaffakum, wanda zai anshi ranku Allah zai aiko shi shine malakul mauti, mala'ikan mutuwa. Sunan da Allah ya raɗa mashi kenan, sunan shi malakul maut cikin Qur'ani, shine wanda zai anshi rai.
Cikin Alƙur'ani. Na'am.
Sannan kuma tabbas dama wajen ɗaukan rai mala'iku akwai na azaba akwai na rahama.
Wajen ɗaukar rai.
Wajen ɗaukan rai idan mutumin kirki ne mala'ikun rahama za su yi mai lale su ɗauki ran shi cikin sauƙi, cikin aminci.
Na'am. Cikin aminci.
Lokacin da ran mutum zai zo, innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatan.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ce innal ladzina qalu rabbuna Allahu, lalle waɗanda suka ce Allah shine abun bautan mu, summa istaqamu, sannan suka yi tsaye akan haka, to duk ranar da mutuwar su ta zo, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su sauka wurin su su ce musu Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da za ku tadda lahira, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin cikin duk abin da za ku bari duniya, Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ku yi albishir. Kenan muna muku albishir da aljanna wadda ake muku alkawari. Sai suka ce
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Mala'iku suka ce nahanu awliya'ukum, dama in an je lahira ai mu ake tsoro, mala'iku daga na azaba sai na rahama. Sai suka ce to mu ne masoyanku a nan rayuwar duniya da lahira, saboda haka ku kwantar da hankali. Kenan akwai mala'iku masu ɗaukar rai na rahama, akwai wanda muka faɗi kuma walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Kenan akwai mala'iku kuma na azaba masu ɗaukar ran kafiri. Don haka magana haka take, amma zancen dai a maido rai kahin kiyama babu shi. Zancen a ce adadin mutane kaza ne in suka zo jana'iza mutum mutum 40 zai samu rahama, ban manta ba, wannan labarin shi ma babu shi.
Mhm. A baka manta ba shi. To.
To in haka ne, ana iya samun mutumin kirki ya haɗarin mota, mota ta ƙone, ko mutum guda shi kaɗai, ko mutum guda bai zo jana'izar shi ba.
To. Shi kaɗai. Shi kaɗai. To ya za a yi da shi shi?
Kura na iya kama mutumin kirki ta canye shi.
Ƙwarai.
Mutumin kirki jirgin ruwa zai iya yin tambur ya faɗa, wani kada ya awon gaba da shi, ba wanda ya zo jana'izar shi ma,
Balle ya samu 40.
balle ya samu mutum 40. Saboda haka kai mutumin kirki, ka yadda za ka yi wa Allah aiki tun duniya ka mutu, ka kyautata wa al'umma, ka kyautata zamantakewa, ka yi da'a ga magabatanka, ka bi abin da Allah ya ce, uwayenka ka yi masu ihsani, sannan makwabtanka ka zanna da su lafiya, ka yi abin da za ka tara lada, Allah ya maka rahama. Amma kar ka jira ka ce mutane ne za su taru su 40, wanda za su taru nan fa ko da mutanen kirki ne ba mai iya baka lada, duk wanda ya yi aiki nashi ne. Wa Allah lil insani
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
mutum bai da komai sai abin da ya yi da kansa. Kenan dukkan wurin nan in za su kwana ibada, kai ba a rubuta maka lada. To ba mamaki wurin jana'iza taka akwai dan giya, shikenan sai a ɗauki zunubin shi a yan maka. Kila jana'izar ka mazinaci ya zo,
To.
to idan haka ne za a ɗebi zunubin shi a baya kenan. To in waɗanda suka taru su 40 ɗin nan kana zaton ladarsu ne za a ɗan ɗiba a yan maka, kenan ka yadda a ba su a baka ladarsu, amma kuma baka yadda in ciki akwai mazinaci a baka zunubin shi ba.
A.
Saboda haka wani bai yi ma wani aiki garan shi nake so in gaya maka. Mu taru nan yanzu a kawo abinci, shinkafa da miya da komai, sai in sa hannu, alaran Salihu ya sa hannu, kai kuma sai ka zanna kana jira mu ci ma.
To. Ba zai yi ba. Wallahi dole in ƙoƙarta malam.
Tana yi.
Dole in ƙoƙarta da kaina.
Saboda haka to haka aikin duniya yake shi ma, kowa ya ƙoƙari ya hidda kanshi,
To.
ba mai hidda wani.
Babu.
Wannan a taƙaice kenan daga cikin tambayar da kai mani ta azabar kabari.
Wannan tambayoyi. Gaskiya. Ta alga ta malam, ai kafin mu tafi dai har yanzu a gaba, bar mu kare mu kankare da wata tambaya. A wajen harkan azabar kabarin nan ko kuma wani abu.
Na. Na.
Shin wani lokaci idan ya mutu ana cewa idan ka yi mawana kaza zai isko sa a kabari ko zai isko sa a lahira.
Mm. Mm. Mm.
Wa kaza wa kaza suna da yawa, kila kai ma ka ji irin wannan maganganun.
Mm. Ina ji.
Tun me gaskiyar magana?
Wato littafin mutum daga sadda ya zo duniya ya balaga, za a buɗe littafinsa, duk aikin da ya yi za a rubuta.
To. Na'am. Mhm. To. To.
Daga ranar da aka ce ran shi ya rabu da uwar jiki, za a rufe littafin shi.
Mhm. Sai a rufe littafi. To.
Zance a ƙara rubuta mashi wani abu mai suna lada ko a rubuta mashi wani abu mai suna zunubi babu.
Babu. To.
Shi ya riga ya gama aikin shi. Ko da ɗan da ya haifa ya yi laifi, to duk abin da ya faru da ya gama nasa, in ya samu ya samu, in ya rasa kuma ya rasa.
Mm.
Amma zancen mutum ya mutu a yi wani abu a ce lada za ta je ta tadda shi.
Ta muna jin suna cewa ko misali a ce ya tana gidan aure, wala Allah ta ɗan tashi ta yi yaji, sai a ce kina ƙona ho babanki yana kabari.
Mm. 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 Haka ake faɗa. Ai ana ce haka yanzu haka yana nan a cikin shiri da ne na hankali shine gani.
A ka sani kenan ashe. Eh.
Na kawo hadisi wanda ya maganar wai idan kana da ɗan uwa, ɗan uwan nan in ya rasu, to ku dangin shi in kuka riƙa kuka, to za a riƙa yi mashi azaba sanadiyar kukan da kuke yi.
To. Eh. Eh. Azaba. Na'am. Ta.
An ce ana mashi azaba bi baka'i ahlihi, saboda kukan da jama'a shi ke.
Mm.
Idan haka sai a ce in kana kuka kana kona shi.
Ta.
To idan har mutum ya mutu, ga wani kuma waje yana aiki, ana rubuto ma wannan azaba, dalilin shi ana yi mashi azaba.
Allah da ya ce baya zalunci, ka karyata wannan aya kenan, dan ya ce inna Allah la yazlimu.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Allah ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yazlimu misqala zarra, Allah bai zalunci daidai da ƙwayar zarra. Ai wani ya yi laihi kai ko a duniyance wannan abun bai yanzu aka ce ga ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya je ya shiga lakwal, ya kama karatu tun yana makarantar farko har ya je sai ya je digiri, ya gama.
To. Har ya kai dai ya gama digirin.
Da ya gama digiri sai a ce to ai Garambe shine babba, shi za a ba takardar digirin nan.
Ba zai yi ba.
Amma shi kuma Garambe sunan shi ma a ce bai iya rubutawa, amma dai sai a ce tun da shi ne babba, kanan shi ga shi ya ɗauko makaranta tun ta farko har ya je digiri, sai a ce to ai shi Garambe shi ne babba ai.
Shi za a ba digiri.
Shi ya kamata a ba digiri. Tana yi.
Ko ni ga rabo ba zan raba haka ba.
Bai yiwuwa.
Ba zai yi ba.
To haka shi ma Allah ya ka aiki ne, bai yiwuwa wani ya yi aiki a ba wani lada, ko wani ya zunubi a rubuta ma wani, ba a yi.
Mu kankare da duk wani walƙila mai kuɗi da ya mutu.
Na'am.
Yana bar dukiya.
Haka.
In ya bar dukiya shi kenan, walƙila ko a samu ko 'ya'yansa ko kuma iyalinsa ko wani mai kama da haka da 'yan bushasharsa, sai a ce to wannan fa abin da ake yi, wannan masifa za ta isko su a lahira.
Ai su ma ɓangaren zunubi ba su yadda, domin sun yadda idan mutum ya mutu suna ganin cewa idan aka yi ayyukan alkhairi da wannan dukiya da ya bari za a ba shi lada.
To.
Amma kuma in ya yi laihi su ma sun yadda in laihi ya je ya yi ba su yadda za a rubuta zunubin ba.
Ba su yadda ba.
Ba su yadda cewa za a rubuta zunubi ba, amma in lada ne gani suke za a ba da lada.
Za a ba shi.
To shi kuma aiki, duk abin da Allah ya hore ma, yi aiki tun kana raye kafin ka mutu. Wanda duk ya mutu Kakka jira.
Kakka jira a yi ma.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Kaji duk abin da kuka yi na alkhairi da kanku, to wannan abin shine za ku tadda wurin Allah. Kakka jira ka ce wani ya mutu, ka mutu ne sannan wani zai yi maka.
Na ji wani malam yana cewa akwai wani bayani da ya yi, to ban san ba hadisi ne ko alkur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana cewa kamar dai a misilta kana nan to da yanzu ba waya, sai aka aiko ma wasiƙa.
Na'am.
Mu ba aiko muna ba, kaga za ka yi farin ciki an aiko ma wasiƙa daga gida.
Na'am. Haka ne.
To ya ce irin wannan ya faru, mutane an tattaro su, ma a maganar lafiya fa yake yi.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
Kowa an kawo masa nasa saƙo ana bashi.
Mm.
Ɗaya sai ya zo shi bai samu ba. Aka ce ai ɗanka bai aiko maka ba ko ‘yarka.
Mm. Mm.
Ina nufin cewa yana cewa duk wanda ya mutu ya kamata ɗansa ya yi masa sadaka ko kuma ya yi masa wani aiki don ya zama samkar wannan kamar wasiƙa ne.
Mm. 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 Wannan malaman damfara kenan na fidda'u, wanda za a ce in mutum ya mutu to a taru a zo a yi mashi hidda'u. Ka san ma'anar hidda'u?
Na sani hiddawo, na sani.
Yawa, za a fanso shi daga wuta.
Eh.
Ka ga baka taba ganin wanda ya munana ma zato kamar wannan ba. Shi ya yadda ma kana wutai, saboda zuwa aka yi addu'a hiddo ka wuta.
To.
Kenan yana gaya ma mutanen wurin kana wuta. Saboda haka zancen addu'a ga wanda ya mutu, duk wanda ya addu'a shi za a ba ladai. Wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Da kyau. Rabbana. Saboda haka garan bi dalilai akan wannan tambayar taka, dalilai ba su karewa.
Kaɗan da kaɗi shida.
Kaɗan daga ciki kenan, wanda ya mutu in kun kai addu'a, duk abin da kuka yi kanku kuka yi mawa, ku za a ba ladai. Kamar Allah ne da ya ce a yi sallah, ya sa ka kai sallah.
Mm.
Shi yana da wata buƙata ne a sallah wanda dan mulkin shi ya cika?
Dole. Mhm, mhm. Babu.
Mulkin shi bai yi da cika sai ka yi sallah ko azumi ko zakka.
Babu. Mm-mm. Mm-mm.
Kamar yanzu annabi da ake wa salati, shin annabi akwai wani aikin shi da bai cika ba wanda ake jira sai ka mai salati sannan aikin ya yi da cika?
Mm. Haki.
Ba haka nan ba ne. Kai ɗin ana buɗa ma ne don ka samu lada.
Na'am. Shi wancan tuntuna ya samu.
Kamar yanzu shugaban ƙasa ne ya baka minista, ba don ka azurta shi ba ne, tausayi ma kai ma ka samu hanyar samu.
To. Mm-mm.
Haka shi ma Allah da ya sa ka azumi, yin wannan da kaka ji taimakon Allah za ta yi, buɗa ma ya ka samu lada.
Mm-mm.
Ita ma wanda ya mutu da aka ce kai mai addu'a don ka samu lada ne.
Oh.
Allah da ya ce a yi sadaka, akwai radda zai yi talauci shi yana buƙata ka bashi ne?
Mm-mm.
Buɗa ma ya ka samu lada.
Allah bai da arzikin da zai azurta kowa duniya zama ba mabukaci?
Akwai.
Sai wasu masu arziki, wasu mabukata. Dan su masu arziki an buɗa musu hanyar samun lada tun daga talakawa nan, su kuma talakawa an masu jarabawa dan su yi haƙuri, su ma su samu lada haƙurin. Ya ka dalili ke.
Gaskiya. Allah ta malam, bari mu tafi gaba saboda in mun tsaya a nan sai mu kwana a nan.
Na'am.
Zan so mu je a wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am, mi Annabi Isa ya maka?
Ba ni yayi ma ba.
To.
Na ji mutane malamai suna karantar da mu cewa Annabi Isa bai mutu ba, ɗauke shi aka yi, kuma an ce zai dawo. Lalle duk wani musulmi, ban sani yadda zan faɗa ba, ko wanda ya yi imani ko mai imani, zai yarda da cewa Annabi Isa zai dawo. To wannan tambayar da ni saboda na ga kai ka tsaya akan Alkur'ani, to ban sani ba akwai a ciki?
To, yadda abun yake shine, akwai hikima wadda aka yi wa musulmi mabiya Annabi Muhammad wanda ba su fahimta ba.
To. Wacce?
Yawwa, Yahudu da Nasara, kamar yadda muka ce ba iri ɗaya ba ne, cikinsu akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Kamar da muka faɗi jiya ba.
Kamar yadda muka faɗa a shirinmu na jiya. To su Yahudu da Nasara na banzan daga ciki suna ƙoƙarin kushe annabi ne. Annabi Muhammad.
Na'am.
Su Yahudu suna ƙoƙari su nuna Annabi Isa, Annabi Musa kai, Shine annabinsu, suna nuna kamar yafi Annabi Muhammad wayo.
Ehe, Annabi Musa. Na'am.
Dan da suka tsara sadda wai aka je an so sallah, kasa akwai tsarin da suka yi wanda ba na Allah ba ne.
Na amsu sallah.
Cewa an je sama an so sallah, wai da Annabi Musa yana nan yana jira, sai Annabi Muhammad ya zo ya wuce shi ya an so sallah ya dawo. Sai wai Annabi Musa ya tambaye shi ya ce sallah nawa aka baka? Ya ce an bani lokuta 50, lokaci lokaci, kamar irin azahar, la'asar, kaga lokaci Kaga biyar ne yanzu muke.
Har guda 50. Yanzu biyar.
To sai aka ce wai 50 aka bashi. Sai Annabi Musa ya ce to gaskiya in gaya maka, mutanenka ba za su iya ba, haka ne fama da Bani Isra'ila, maza koma a rage maka. Wai sai ya koma wurin Allah, sai aka rage mai biyar. Nawa aka rage? Ya ce biyar. Sun koma 45. Sai ya sake komawa aka rage, suka koma 40. Ya ƙara komawa aka rage biyar, biyar biyar ake ragewa har suka koma 10. Ya dawo aka ce nawa aka rage? Ya ce biyar biyar ake rage, yanzu saura 10. Ya ce to gaskiya in gaya ma mutanen ka ba su iyawa, koma a rage. Sai ya sake komawa aka rage biyar, saura biyar. Sai ya dawo wurin Annabi Musa zai wuce ya taho ƙasa ya kawo ta. Sai ya ce koma a rage maka, mutanen ka ba su iyawa. Sai ya ce gaskiya ban iya komawa saboda har kunya ta kama ni, na koma wurin Allah, na ƙara dawowa, na ƙara komawa, na dawo, don haka ni kunya ta kama ni.
Kenan da ya koma yana jin ko sallah ba mu.
Kenan ƙarshen Da ya koma ɗin nan, da an zabge biyar ɗin nan, da yanzu muna nan ba mu sallah.
Koma ƙarshen. Kawai mu shashar holiyar mu.
Tun da dama biyar biyar aka ragewa.
To.
Shine wai Annabi Musa da Annabi Muhammad ya dawo sai ya ce mashi fas'al farji ila rabbika fas'alhu takfif, koma wurin Allah maza ka neme shi sauƙi. To wannan wasan yara ne. Allah bai yin magana wani annabi ya ce ba haka za a yi ba. Su annabawa masu da'a ne ga Allah. Kuma wannan magana da na gaya maka cewa an ta ce ma Annabi Musa, Annabi Musa ya ta ce ma Annabi Muhammad ya koma, a Sahihul Bukhari ne, hadisi na 3644.
A ciki take.
36 94 ne ina ka.
Haka.
36 94, haka ne? Wato hadisi na 300 da sittin
ɗari uku da sittin da 74.
Dubu uku da ɗari shida da saba'in da 3674.
Na'am. Da huɗu, haka yake. Wannan nana ta dan mai karatu ya je ya karatu.
Yawwa, dan mai karatu ya je ya duba. Haka aka tsara wannan labarin. Kamar yadda Allah ya kawo suratul Isra'i, sura ta Isra'i, sai aka ce akwai wani abu mai suna Mi'raji, shine an taka an so sallah, shine aka yi ta wannan gardan dami. Kenan kaga a nan Yahudu na nuna maka kamar Annabi Musa ya yi Annabi Muhammad wayo, tun daga shi shi ke maida shi.
Shi yake maida shi. To, a wannan tsari ne.
A wannan tsari ne, ba na Qur'ani ba.
Na'am.
Amma Allah ya hukunci, wani annabi ya ce ba haka za a yi ba, ba a yi. Wallahu ya hukumu la mu'aqib.
Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi.
Wa huwa.
Wa huwa sari'ul hisab.
Saboda haka Allahu, shi Allah, ya hukumu, shi ke yanke hukunci, kuma la mu'aqiba li hukumihi, ba mai bin diddikin hukuncin Allah ya ce a gyara nan, babu. Sannan kuma la yus'alu.
La yus'alu amma yaf'al.
Da kyau.
Wa hum.